Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi da'awa, shi yasa na daga cikin annabawan da zaka ga an maimaita da yawa, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
A wani goyi sake cewa uzkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna.
واذكروا وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To haka zaka ji yana ta maimaituwa game da Banu Isra'il, saboda mutane ne da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi fama da su. Za a musu ni'ima da safe, da yamma su kafirci. Za a musu ni'ima da yammaci, da safe su butulci. Allah sai ya yi ta maimaita musu, ku tina ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kanku. Ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ya banu Isra'il, ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan dukkan talikan zamaninku. Ai ba ku kaɗai ba ne kabila ɗaya da kuka rayu da Annabi Musa. Allah ya ce amma na fifita ku. Iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya ce na sanya annabawa a cikin ku jingim. Wa ja'alakum muluka, na ba ku iko. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, duk zamaninku na ba ku abin da ban ba ma waninku ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. A nan ya sake ce musu, ya ku mutane na, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, iz an jakum min ali fir'aun, ku tuna yadda Allah ya tseratar da ku a hannun fir'auna da mutanensa. Yasumunakum su al'azab, suna gana muku matsananciyar azaba. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza da ransu. Wa yastahayuna nisa'akum, su bar muku ƴaƴanku mata da rayu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, tabbas akwai jarrabawa babba a wannan hali da kuka samu kanku. Jama'a kuna fahimta? Wato fir'auna yadda ya gallaza wa banu Isra'il. Za a shigo anguwa, duk wani yaro ɗa na wani mutum daga cikin banu Isra'il za a ce a yanka shi. Wato ka dinga duba hoton masifar da banu Isra'il suka shiga. Gidaje ake bi layi-layi ana yanka 'ya'yan mutane. Yanzu an shiga gidan makwabcinka an yanka yara biyar, kaga ai da gaske ne yankawa. Ana jiran ana gamawa a shigo gidanka, 'ya'yankan da ka san 'ya'yanka ga sunan a gabanka kana kallon su, suna kallon ka, ka san daga nan zuwa minti 5 ka rabu da su. Akwai fitina ko babu? Allah ya ce ku tuna yadda na ƙwace ku a hannun wannan mutum. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Amma kun kalli hoton abin? ‘Ya'ya ne yadda kake da yaran nan, a ce yau duk za a kashe ‘ya'yan anguwanku, an shiga gida-gida ana kashewa, kuma a kan idonka ana kashewa. Yanzu ga ‘ya'yanka suna riƙe da hannayenka ko suna jingine a jikinka, kuma ka san daga nan zuwa minti kaɗan za a kashe su. Allah ce ku tuna wannan azaba da ake muku na ƙwace. Fir'auna fa saboda ƙarfin mulki da zalunci yadda ya addabi banu Isra'il, Allah a gabansu ya kashe Fir'auna. Wa agraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce na nutsar da Fir'auna a ruwa na kashe shi kuna gani, domin inda ba a gabansu aka kashe Fir'auna ba, Wani koda a shekara 1000 ana ce mishi an kashe Fir'auna ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba, saboda yadda suka ga balbalin bala'i. Aka kashe shi kuma Allah ya tsamar da shi a ruwan, don inda ruwan ya gudu da shi to da za su ce akwai wani technology ne da ya tsallakar da shi. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka bayan ka mutu a cikin ruwa. Allah ce litakuna liman khalfaka aya, don ka zama abin wa'azi ga wadda za su zo a bayanka masu mulki. Allah ce na kashe Fir'auna da Hamana a kan idonku wa antum tanzurun, gashi nan kuna kallo. An musu ni'ima ko ba a musu ba? To shi Allah duk lokacin da zai ja hankalinka zuwa ga da'a sai ya dinga tunasar maka da ni'imomin da ya maka. Yanzu kashe Fir'auna banda Allah a cikinsu akwai da sai shiga ce zai kashe Fir'auna? Jama'a muna fahimta? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da kafiran Makka suka yi gangami haɗe da haɗin bakin munafukai da Yahudawa, suka ce kawai a haɗu a yi ta ta ƙare a Ahzab kenan. Annabi ya yi hijira ya tafi Madina, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi. Sai suka ce to ya kamata fa a yi ta ta ƙare, kawai a yi gungu. Aka yi gayyan arna mayaƙa zarata mayaƙa, an taho Madina da kusan mayaƙa 10,000. Kawai a zo a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar. A daidai wannan lokaci da waɗannan kafirai suka yi rina wa Madina, to a daidai lokacin Yahudawan Banu Ƙuraiza su kuma suka warware alkawari da manzan Allah, su kuma suna cikin Madina. Jama'a ku kun fahimta? Ga arna sama da 10,000 mayaka sun tinkaro Madina, ga arnan cikin gida kuma sun warware alkawari. Da aka zo aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ga fa abin da ke tinkaran Madina, aka je aka ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce to duk wata mashiga ta Madina a je a tona rami, domin ba ma lissafin wai a tinkare su ko kar a tinkare su. Kawai a je a tona rami a duk wata mashiga ta yadda mutum ba zai iya shigowa ba sai ya sauka akan abin hawansa, dokinsa kuma bai isa ya tsallake ramin ba. In ya sauka ya ce kuma zai shiga tukunna ya hayo, kafin nan kuma an kashe shi. Aka hau tono aka toshe duk wata mashiga da wannan rami. Sahabbai sun ga tashin hankali.